Galadima za ka ji. Za ka shiga za ka wani babban Galadima saboda
Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli shi ne sabon Sarkin Zazzau da gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana a yau Litinin 7 ga watan 10 shekara ta 2020 ta bakin kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kaduna, Alhaji Jafaru Ibrahim Sani. Ahmad Nuhu Bamalli ya fito ne daga gidan Mallawa, ɗaya daga cikin zuri'a huɗu da suke yin mulkin ƙasar Zazzau, wato zuri'ar Katsinawa, Bare-bari, Mallawa da kuma Sulluɓawa, wanda shi ne magajin garin Zazzau kafin ya zama Sarkin Zazzau a yau Litinin. Zama sarki na farko daga gidan sarautar Mallawa tun bayan kimanin shekaru 100 da kakansa Alu Ɗan Sidi ya sarauci masarautar Zazzau a gidan Sulluɓawa. An haifi Ahmad Nuhu Bamalli a birnin Zazzau ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 1966. Mahaifinsa Nuhu Bamalli yana cikin mutanen da suka yi fafutukar samun 'yancin kan Najeriya, kuma ya taɓa zama ministan harkokin wajen ƙasar nan, kuma ya riƙe magajin garin Zazzau wanda Alhaji Ahmad ya gada bayan rasuwarsa a shekara ta 2001. A shekarar 2017 ne shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ya naɗa shi jakadan ƙasar Thailand. Kafin nan ya taɓa riƙe kwamishinan zaɓe a jihar Kaduna. Sabon Sarkin Zazzau yana da mata ɗaya, Mairo Alhaji Bamalli, da kuma 'ya'ya biyar.
Sarkin Zazzau, wato mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad, me za ka ce musamman ga wannan
Alhamdulillahi, dukan godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aikata abin da ya so a lokacin da ya buƙaci ya haka, mai mai da abu ya kasance abin da ya kamata ya kasance. To wannan tsari da wannan shiri na Allah subhanahu wata'ala ne, kuma Allah shi ke sarki, kuma Allah ya zaɓi mai girma Sarkin Zazzau Alhaji Ahmed Nuhu. Mun gode ma Allah maɗaukakin sarki, kuma mun gode ma mutanen ƙasan Zazzau da suka ba da goyon baya, suka yadda da abin da Allah yi. Muna ma kowa fatan alhairi.
Alal hakika, wato kusan shekaru 100 kenan da huɗu da samun sarautan musamman da kwana 3 na wato ɓangaren Mallawa. Yau kuma gashi Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ikonsa, cikin ikonsa yau 7 ga wata gashi sun sake samun sarautan Zazzau. Shi ma me zaka ce musamman ga tunaninka da kuma irin hangen nesan ka?
To, yin Allah ne. Sarki dai da ya gabata, Allah ya gafarta mashi, ya yi mulki na tsawon shekara 45. Allah ne ya so haka. Kuma wa'innan da suka daɗe tsawon lokaci, yanzu Allah ya kawo masu, Allah ne ya kawo haka. Kamar yadda na fara bayani, shi Allah ya aikata abinsa ne a lokacin da ya so. Kuma su gidan Mallawa, ina taya su murna, ina taya su farin ciki da wannan dogon lokaci da suka yi. Kuma yanzu gashi Allah ya kawo shi. Shi kuma marigayi, Allah ya mashi gafara, ɗawainiyan da ya da mu da faranta mana rai da ya yi, Allah ya mashi sakayya da alhairi, domin da mu da iyalanmu da kowa ya faranta mana rai. Shi ma wannan sarki, Allah ya bashi iko da zai taimaki jama'a, ya kwafi yadda wancan sarki ya yi, yadda ya zauna da jama'a da talakawan shi lafiya. Allah ya tabbatar mashi da alheri, kuma Allah ya sa ya mulki lafiya ya gama lafiya.
Ni kanin uban shi ne, kanin mahaifin shi ne.
Menene suna kenan?
Na?
Sunanka?
Suna Muhammadu Tukur.
Na.
Muhammadu Tukur.
Na.
Da uban shi, mahaifin shi, da ni ubanmu ɗaya. Eh.
Baba, a me zaka ce musamman ga wannan rana, rana na farin ciki?
Ai alhamdulillah, rana mai farin ciki. Ban ba mu da rana kamar wannan. Allah sanya alheri, Allah taimake shi rikawa.
Allah tabbatar da alheri.
Baba, kai uba ne wurinsa.
Ni uba ne a wurin.
Kuma kusan shekaru 100 kenan da wani abu Da samun mulkin ku a baya.
Haka. Haka.
Kuma yau Allah ya maimaita ciki.
Haka wa.
To me zaka ce musamman ga shi mai martaba, sabon mai martaba, wato Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, faɗa da zaka yi mishi na riƙe masarauta yadda ya kamata?
Haka wa, ina mishi fatan alheri, ina fatan Allah ta shi riƙawa yadda iyayen suka gama lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah tabbatar da alheri, Allah taimaka. Na gode.
Saboda haka shi yasa nake kira ga mutane. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin irin mutanen da suka fito yau domin su zo su ga yadda za a naɗa mu. To kuma alhamdulillahi, bani da abin da zan ce sai saboda ko da yau ne ake wankan sarauta gaba ɗaya, sun ce alhamdulillah, irin mutanen da na gani. Mun gode ma Allah.
Amin.
Ta uku kenan.
Gyara, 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 gyara. Gyara, gyara.
To kamar da ake gani, area commandant kenan na nan Zaria, wanda shi ma ya kawo nashi gaisuwan ga sabon Sarkin Zazzau tare da wasu daga cikin makarraban shi.
Da kyau, sannun ku ne. Area commander ne. Sannun ku ne. Bisa kuma abin nan, bari mu gaisuwa ne. Haka an faɗi su?
Na sa.
To.
Kara wala. Kamar yadda ake ci gaba da gani, zan iya cewa ana ci gaba da kawo gaisuwa ne ga shi sabon sarki, Ambassador Nuhu Ahmad Bamalli. Za mu iya cewa area commander tare da wasu daga cikin jami'an tsaro ne suka samu damar shigowa, inda har ana masu hoto da shi sabon sarki, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli. To haka yake, wato shi area commander tare da sauran DPO DPO na wanda suke ƙarƙashin shi baki ɗaya suna ci gaba da zuwa domin yi ma shi sabon sarki mubaya.
Kana samu? Ka samu? Ake da ya huta lafiya. Muna murna ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
Maka lafiya.
Alhaji Alhassan Mai Doya, Alhaji Alhassan Mai Doya, Alhaji Alhassan Mai Doya.
Shine a gaisuwa tashi don Allah, a gaisuwa tashi don Allah. Tashi a tashi alƙali a taso aka taso.
To kamar yadda ake gani, ana ci gaba da zuwa ana mubaya ga shi sabon sarki Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Za mu iya cewa tsohon magajin garin Zazzau, a halin yanzu sabon Sarkin Zazzau, sarki na 19 a daular Fulani. Kuma kasancewar shi sarki na 19, ya gaji marigayi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda Allah ya marasuwa a ranar 20 ga watan 9 shekarar 2020.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya da rana irin wannan. Kamar yadda masu saurare suka sani, mu muna daga cikin mutane masoya wannan masarauta ta ƙasar Zazzau baki ɗaya, wanda sarkin da ya gabata, Sheikh Idris, Sarkin Zazzau, Allah ya masa rahama, Allah ka jaddada masa rahama. Muna tare da shi, duk abin da ake a masarauta tare da mu ake yi. Haka kuma muka yi ta'aziyya, kuma muka yi nasiha akan cewa duk wanda Allah ya bashi mulki na ƙasar Zazzau, to a riƙa a bi shi, Allah ya kama masa. To gani kuma na zo gaban sabon sarki, ina taya murna, ina addu'ar Allah ya kama, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da al'ummar ƙasar Zazzau lafiya. Sannan kuma gidaddajin nan da suka gaji mulkin nan, Allah ya haɗa kawunan su, su yi biyayya saboda Zazzau ta samu ci gaba irin wanda ba a taɓa samu ba. To alhamdulillah, dangane da wannan ina jan hankali, saboda dama mu mawaƙa ne wanda an riga an san cewa muna kiranye zuwa ga da waƙoƙi na nasiha da wayar da kai da salsala da tarihi don mutane su zauna lafiya kuma su ji daɗi, sannan kuma a samu haɗin kai wanda zai wanzar da zaman lafiya. Shakka babu, a wannan gabar addu'a za mu yi ƙasar mu duka, Allah ta'ala kawo mana zaman lafiya a Najeriya duka da kuma arewacin Najeriya da ƙasar Zazzau da ƙasar Kano. Allah ka zauna da sarakunan mu sababbi da aka naɗa duk akan idan mu, Allah ka ba su lafiya da nisan kwana, kuma ka ba su arziki mai amfani. Wassalamu alaikum wa
Sunana Abdulmumin Muhammad, sunana Abdulmumin Muhammad wanda aka fi sani da Shalilan Mawaka. Kuma ni ina cikin mawaka da suke haifafan masarautar Zazzau, masu alfahari da harshen Hausa kuma masu alfahari da masarautar Zazzau gabaki ɗaya.
Gashi a yau an yi sabon sarki, menene sako daga?
To a sako babu wanda saƙon da ya wuce illa na farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufa za a yi naɗin sabon sarki muna raye, kuma za a naɗa sabon sarki da ranmu muna gani. Muna matuƙar farin ciki kuma muna taya mai martaba Sarkin Zazzau murna, muna roƙon Allah ya bashi dama da iko na riƙo bisa adalci. Sannan muna jaje, muna ƙara jajanta, muna ƙara yi masa ta'aziyya na rashin ubanmu mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris.
Gaishe ku matsara ƙasa, gaishe ku matsara ƙasa, gyara kimtsi da gyara kimtsi da
In ba gaisuwa za su yi, su je su tsaya.
Gyara
Hanya ne ake nema. Ya kamata ofisoshin da bai kamata wani su tsaya a waje, wani su tsaya daga waje ne, wani su tsaya daga bakin ƙofa. Ya oga, daga waje ne za su tsaya, dan tsaya daga waje, daga bakin ƙofa. Ofisa, dan yi koma daga bakin ƙofa inda za a yi aiki.
Gyara gyara ba mu gyara.
Guda ku ba da hanya da Allah, wanda ya ɗauki hoto. Wanda ya ɗauki hoto.
Gaishe ka gaishe ka malam. Gaishe ka malam. Gaishe ka malam. Gaishe ka malam. Gaishe ka Malam Hassan. Yara kimsu da ya amin gaishe, amin gaishe, amin gaishe, amin gaishe, amin gaishe, amin gaishe, amin gaishe.
Gashi gashi. Wannan saurin tashi ne dai.
Amin gaishe. Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Gaishe ka Alhaji Ango. Gaishe ka Alhaji Ango. Gaishe ka Alhaji Ango. Gaishe ka Alhaji Ango. Gaishe ka Alhaji Ango.
Zazzau aka samu maimaicin tarihi, maimaicin tarihi gaba biyu, ta yadda a masarautar Zazzau yau zan iya cewa daga 1003, ma'ana da 903, 1903, zuwa 1020 aka samu Sarkin Zazzau Malam Alu Dan Sidi ya riƙa karagar mulkin Zazzau. To kuma gashi yanzu mun zo 2020, kusan shekara za mu ce 100 cif cif, ƙarni guda, kusan daga gidan Mallawa ba a samu Sarkin Zazzau ba, sai yau tarihi yana ta kansa. To abin godiya ne ga Allah madaukakin sarki ganin cewa ba wai dan a'a kadai tarihi ya nana ta kansa cewa yau gidan Alu Dan Sidi ko gidan Mallawa sun Allah ya kara ba su karagar mulki ba, a'a, abin farin ciki na ganin cewa ɗaya ne daga cikin wa'anda suke kusan 'ya'ya maga mai martaba sarki marigayi, saboda alaƙa za mu ce sarkin mai martaba marigayi kuma ɗa a gare shi, mai biyayya gare shi a matsayin shi na hakimi a da kafin Allah ya yaushe zai zama uban ƙasa, Sarkin Zazzau. Saboda haka muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo wannan kyakkyawar rana, ko muna fata Allah maɗaukakin sarki da ya yi shi sarki, Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi Sarkin Zazzau a yau, Allah zai dafa masa kuma ya mai jagoranci wurin ci gaban al'umma ƙasar Zazzau gaba ɗaya.
Barista Muhammad Ja'far Yahaya
To ranka Ana cike da farin ciki.
daga Unguwan Juma. Kwarai da gaske.
Za a iya ciya game da sabon sarki na 19 na Zazzau?
Wato sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah wanda ba shi da iyaka. A yau ina son gaya maka shine jiya, shine kuma goben da muke jira. Yau Allah ya cika mana burinmu. Ahmadu Rufa'i ambasada kenan, Allah ya miƙa mishi gadon sarautan Zazzau. Yau Dala'ilun Alu ɗan Sidi Allah shi ya bashi, saboda haka nan ya shiga gidan Malam Musa. Wannan shine babban farin cikinmu. Allah ya karɓa mana addu'o'in da muka yi ta yi. To yau muna cewa Allah ya ji kan marigayi babanmu Nuhu Bamalli, yana cikin kabarinsa, Allah ya kwantar da shi lafiya. Yau ga shi burin shi ya cika, mu ma burinmu ya cika. Kuma ina gaya maka cewa mun taso tare da shi mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu na 19, wato Ahmadu Rufa'i shine sunan shi cikakke. Mun taso tare.
Ya dangantaka da ku da shi?
Eh, wato ni da shi 'ya'ya mata muke yawa, kuma tare yawa.
Muna lafiya? Lafiya, alhamdulillah, ƙoƙari.
Can kai ta yi ana ta kai an saka.
A saki hanya, a saki hanya. Haka ba wanda ya gaisuwa ya tashi ya fita kawai.
Jama'a, duk wanda ya gaisuwa
Wanda ya gaisuwa ya je waje.
Wanda ya gaisuwa ya wanda ya gaisuwa ya yi. Wanda ya gaisuwa ya yi. Jama'a, a dinga rabuwa saboda wasu samu su ma su gaisuwa. Wannan ya gaisuwa ya waje da Allah. Kada suka kun gaisuwa da kun dai waje saboda ɗan samu sarari. Wannan ya gaisuwa da Allah ya
Yara ce ban sama mai gawa ba wai gaishe amin gaishe gaishe amin gaishe amin gaishe amin gaishe amin gaishe yara ki yara ce ban sama ke gawa yara ke ka dirka ka dirka ba gaishe ka Alhaji, gaishe ka Alhaji, amin Alhaji, gaishe ka Alhaji, amin gaishe gaishe amin gaishe amin Alhaji gaishe amin gaishe.
Sabon Sarkin Zazzau wanda Allah ya aminta da shi a matsayin sabon sarki, sarki na 19 a daular Fulani, bayan ya gaji marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda ya kasance na 18, kuma wanda Allah ya marasuwa a ranar 20 ga watan 9 shekarar 2020. Bayan kwanaki kusan ma iya cewa kwana kusan 17, Allah ya tabbatar da shi Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, tsohon magajin garin Zazzau, a matsayin sabon Sarkin Zazzau, sarki na 19 a daular Fulani. Kamar da ake ci gaba da gani, zan iya cewa ana ci gaba da shigowa domin kai gaisuwa tare da mubai'a ga shi sabon sarki Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli.
Dan buɗa da Allah.
Kada masu da gudu tunda an yi gaisuwa ga an kai da Allah. Tunda an yi gaisuwa mata za su da Allah, kuma ne gaisuwa ya dan a dan ragu da Allah.
Ina shamaki?
Suna ciki ne, bari kira su.
Gaishe ka, gaishe ka injiniya, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, amin gaishe ku.
Kyau goren giwa. Gyara mai kiran gabas da yamma ta amsa. Gyara kyau da kyau ba gargaza. Gyara kyau. Dama lafiya, hagu lafiya.
Gyara ci banza.
Dama lafiya.
Gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku,
Dama lafiya, hagu lafiya, ci ban sama ci tawaye. Gyara kyau.
Gaishe ka Alhaji.
Gyara hadari.
Gaishe ka Alhaji. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, Gaishe ka, amin gaishe, gaishe, gaishe,
Amin gaishe. Amin gaishe.
Gaishe ka,
Amin gaishe.
Gyara kyau. Amin gaishe. Amin gaishe. Amin gaishe. Gyara kyau. Gyara kyau. Gyara kyau, gyara kyau. Gyara kyau. Zauna kai, zauna kai. Dama lafiya, hagu lafiya. Dama lafiya, hagu lafiya, ga gargaza. Dama lafiya, hagu lafiya. Amin. Dama lafiya, hagu lafiya. Amin gaishe. Amin gaishe. Gaishe. Amin gaishe.
Bari su wa'innan su.
Gaishe ku. Amin gaishe.
Amin gaishe. Gyara ɗan tuwa. Gyara ɗan mai gidan
Gaishe ki ja. Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ki ja.
Gaishe ku. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku.
Amin gaishe ki.
Amin gaishe ku.
Amin gaishe ki.
Amin gaishe ku. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku. Gaishe ki. Gaishe ki. Gaishe ki. Gaishe ki. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku. Gaishe ku mutanen gidan Ciroma. Gaishe ku mutan gidan Ciroma. Gaishe ku mutan gidan Ciroma. Gaishe ku mutan gidan Ciroma. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku. Amin gaishe ku.
Gyara. Gyara. Gyara.
Gaishe ku. Gaishe ku. Gaishe ku. Gaishe ku. Amin gaishe. Amin gaishe. Amin gaishe. Kuma lafiya.
Gyara kin.
Gyara kin. Gyara kin.
Gaishe ku. Amin gaishe ku.
Amin gaishe. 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 Amin gaishe.
Gaishe ku. Amin gaishe. Amin gaishe. Amin gaishe.
Amin gaishe.
Amin gaishe. Amin gaishe.
Amin gaishe. Amin gaishe.
Amin gaishe. Amin gaishe.
Gaishe ku.
Suna kallon 51 ba. Kuma kamar yadda ake iya gani, gashi ya tashi, kuma za mu iya cewa ya shiga cikin gida. To ga
Assalamu alaikum. Sunana Bala Galadima, Commandant Kabis na wannan shiyan gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da aka yi taro lafiya kuma aka kammala lafiya. An je da mai martaba fada, an naɗa shi, kuma an dawo gidan shi tare da an ba shi takarda tare da al'umman Zaria sun fito a kwai da kwarkwatansu. An yi lafiya, an gama lafiya. Kuma yau ne muka raba tabbatarwa yadda ake kira al'umman Zaria birnin ilimi. Yau muka tabbatar yadda an yi lafiya, an gama lafiya. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Dama haka muka zata. Mun gode.
Wala ya gari.
Ya shiga kubutunan ne.
Na tsaida ne. Na Sulaiman, eh.
Karfe 9 zai yi jawabi. Karfe 9 zai yi jawabi, muna iya dawowa. Dan Ladi, bari mu je. Sai ƙarfe 9.
Mu je, mu je, mu je.
Wuri nan kai.
Ina Suleiman?
Allah ban ga inda
Za mu dawo da
Ya kamata.
Ya zai